Ka bar ni na shiga tun ɗazu, tun ƙarfe nawa na zo nan gurin dan Allah.
To amma kin san da mutane da yawa dai a ciki, kuma su ma dai buƙatar tasa suka zo suka gaya ma, suke gaya ma malam.
Sai ce mun kake mutane mutane, ni ban biyo kowa a ciki ba.
Au, nan ne gidan? To, ka ce ba mun iso kenan.
Ina fa za ki ji mutane nan? Hajjaji, Hajjaji Makatu.
Sannu dai.
Sannu da zuwa Hajiya.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Da Allah nan ne gidan malam mai bauna?
Nan ne gidan malam mai yasin, nan ne gidan malam mai bauna, nan ne gidan malam mai kumsa, nan ne gidan malam mai zafin miyau, nan ne gidan malam da ake gaya masa buƙata, shi kuma ya gaya ma Allah buƙata, shi kuma Allah ya biya.
Shi kenan ka ga jira in fito.
To ai Hajiya da mutane da yawa. Akwai wasu a ciki, wannan ma ita ma gashi nan jira take Hajjaju.
To, ni kuma gashi ba zan iya bin layin nan ba.
To sai ki tafi Hajiya, Allah ba shi goben kin samu lokaci sai ki dawo.
Baka ji ba.
Kika ce mai Hajiya?
Ai ni yanzu ka san akan kafafuna nake.
Hajiya ake. Ai mutanen ne suna da yawa yanzu cikin gidan fa a cike yake makil da mutane. Eh.
Shi kenan bari in koma.
Me za a yi da wannan Hajiya?
Goben na dawo kai aka ba.
Hajiya, to ai sai ki bayani ki ce honorable ce ta zo kuma humble leader ce ta zo.
Ha?
Ai ba za a yi haka ba Hajiya, ai shi unguwa yana da daɗi. Bari in shiga in gaya masa cewa ke ce kika zo Hajiya.
To ai shi kenan.
To Hajiya ai sai ki bayani, ashe tuntuni ma ya san da zuwan ki Hajiya.
Au ya sani?
Ya san da zuwan ki, bismillah Hajiya.
Allah mai iko.
Allah Hajiya bismillah. Shigo Hajiya.
Ai shi kenan.
Ya san da zuwan ki. A fito lafiya. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Dan Allah dan Annabi, wannan irin rashin adalci ne. Tun ƙarfe nawa na zo nan gurin nake jira, amma yanzu kawai sama ta kawo ta taso ta ka buɗe mata ƙofa ta shige.
To yanzu da ta zo baki ji shi kansa malam din ya san da zuwan ta ba? Kuma baki ji bayanin da aka yi mata ba? Ai harka ce ta rayuwa, ka bayar kai ma sai a baka.
Ai wannan ba daidai ba ne, wannan abun bai dace ba wallahi, wannan rashin adalci ne.
Rashin adalci a wajen ki ke kika ga kuma haka. Mu ba mu ga haka ba, ki haƙuri ita ma ta fito.
Kaga yanzu zaka bar ni in shiga ko in kama hanya in koma inda na fito?
Za ki shiga amma ki bari ta fito.
To ina ji.
Ka dai ji wannan shine matsala ta ni.
To. To kin ga dai wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne da sai an tsaya an jajirce, wanda in ba jajircewa aka yi ba to sai a yi haihuwar guzuma.
Ɗa kwance uwa kwance.
Ɗa kwance uwa kwance.
To,
Saboda haka in har kina shirye to ni ma na shirya miki.
ni kan a shirye nake malam.
To alhamdulillah. Kin ga dai wannan aikin naki, kin ga za a sai kare,
To,
za a sai kura, ina biri mai jin baya, bau waɗannan irin na gidan zu, shi ma za a siye shi.
to, eh,
Sannan za a siyo jaki guda biyu, jakin dawa, za a sai doki.
to, to,
Duk waɗannan dabbobin rami za a haƙa kamar gaba 1000 a zuba su a ciki da ransu abin ne.
A ina na san zan samu su malam?
A in so kike yi, idan kina son ma wanda duk ya raɓi kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
A wannan kujera kawai ni ita nake hari.
To ba matsala.
Dan na fi so ko ta sheƙa lahira ko ta bar gari har abada. In samu in dana wannan kujerar.
To in haka ki so, so kike duk gaba ɗaya waɗanda suka shafi ofishin duk su mutu.
Duk a yi musu gurungus.
An gama, an gama.
To yanzu malam ni ina na san zan samu wa'annan namun dawa da kalissa.
A duk wannan ma mai sauƙi ne, in dai da abin da zaki, in dai akwai abin da zaki bayar a bawa mutanen ɓoye za su je samu shi.
To ai shi kenan.
Yau
Kamar nawa ne zai isa?
za ki kawo kuɗi ₦350,000.
350?
Insha Allah.
Ai malam ga 400 ma.
Ye?
Kaga malam, in ba za ka bar ni in shiga gurin nan kawai in kama hanya na tafiya ta, wannan ai wulaƙanci ne.
Ki haƙuri malama, ki haƙuri su fito. Ai kin san abin da yawa kuma akan idon ki mutane ga nan suna ta raguwa. Karaje mai kike?
Hajiya, an fito?
Na fito.
Sannu da fitowa, Hajiya.
Eh wallahi.
Sannu da fitowa, Hajiya.
Eh.
Sannu da fitowa.
Yawwa, to ni zan koma.
To kin dai masa bayanin komai, Hajiya?
Kai, ai magana duk ta ƙare.
Ina mai baki labari, nan da nan zaki ga Allah ya biya.
Insha Allah.
Cikin gaggawa.
Kai, aikinka yana kyau.
Hajjaji ba.
Aikinka yana kyau.
Ai Hajjaji, ke na mu ce Hajjaji. Allah ƙara kusanci. Allah dai ya biya buƙata, Hajiya. A huta lafiya.
Malam, ka tsaya ka yi ta ni mana.
Kin ga yanzu zaki iya shiga tun da ta fito. Bismillah. A ni kika yi min gobe za ki sake dawowa, ai na san ba zai ba da ka zuwa ɗaya zai ce miki shikenan kake sake dawowa ba, za ki sake dawowa sai in hana ki shiga. Baki min insani ba kuma ni kuma zan bar ki ki shiga. A irin wa'annan hajiyoyin muke so Allah dangi kawo mana su, Allah ninko mana su dubu sau dubu. A miƙa maka ba tare da malam ya sani ba kuma ka je ka ci ka san ciki, ai shine harka. Allah koro, Allah koro, Allah koro da irin ku. Allah koro, Allah.
Fatima, Hamis, me kake nufi da wannan kalmar?
A'a, ai bai Sai da bata da
Okay. Okay. Sai na barku da ku da ita. Duk hukuncin da kuka yanke, a shirye nake da na ɗauki dukkan hukuncin ku.
To, sai da sai da barku da ku da ita. Duk hukuncin da kuka yanke, a shirye nake da na ɗauka.
Kamis, me kake nufi da wannan magana?
Na buga su ta mata kallon ta yi murmushin takaici ta ce, Fatima, me kuma na neman ƙarin haske akan bayanin? Dan na tabbata kin riga kin gane me ake nufi. Idan kuma baki gane ba, to ni bari ne miki bayani. Wato Kamis yana so ya gaskata miki.
Bari na miki bayani dalla dalla. Still rolling, mu je. Yi mana.
Ya ɗan ƙara.
Bari in gama.
In kika yi wannan, in kika yi murmushin ya takaicin nan, za ki ce mata, Fatima, me kuma na neman ƙarin haske akan bayanin?
Na takaici.
Na tabbata kin gane me ake nufi.
Ban mata kai ka ɗora mata.
Still rolling.
Action.
Sound. Look at you. Kai.
Sound yana ciki.
Action.
Fatima, me kuma na neman ƙarin bayani?
Me kuma na neman ƙarin haske akan bayanin? Dan na tabbata kin riga kin gane me ake nufi.
Yanzu wancan abin da zaki daga juyo ki zuwa juyo ta kina wannan numfashin. Kin gane? Sai ki ɗora lines. Action. Juyo.
Fatima, to me na neman ƙarin bayani akan abin da ya faɗa? Kina nufin baki gane abin da yake nufi ba? To yana nufin ko yanzu ya shirya rabuwa da ke.
Ɗan gyara. Na tabbata kin gane me yake nufi. Idan kuma baki gane ba, to ni bari ne miki bayani. Wato Kamis yana so ya gaskata miki kalmar da ake faɗa cewa duk wanda ta ɗauki miji uba za ta mutu marainiya.
Gaskiya.
Mu action.
Menene ma ya haƙuri?
Cool your mind.
Tunanin ta ne ya tafi wani guri ne.
Wala ba wani gu ya tafi ba, kawai wani.
Cool your mind da Allah.
Menene dan maimaita?
Fatima, me kuma na neman ƙarin haske akan bayanin? Dan na tabbata kin gane me ake nufi.
Shikenan.
Wannan hoton yau ki riƙa shi.
Kawai dabara da aka yi kina yi kai ki sauka da karanta kai ka ringa gaya mata gaban.
Eh, shine abin da za ka yi mata ba. Haka za ka bi bit by bit.
Kawai haka?
Eh, Eh, ki ringa mata bayani.
Kawai haka?
Ke ne ya ƙarin bayani.
Let's do it.
Menene na neman ƙarin bayani ko?
Dan na tabbata kin gane me ake nufi.
Yau.
Idan kuma baki gane ba, gama faɗi wannan dai, in kin kakare sai miki bayani.
Action.
To ke me na neman ƙarin bayani? Na tabbata kin gane abin da ake nufi. Idan kuma baki gane ba, to ni bari in miki bayanin abin da yake nufi.
Idan kuma baki gane ba, ni bari in miki bayanin abin da yake nufi daga nan. Mu je action.
Ya ɗora min ko?
A faɗi daga nan.
Idan kuma baki gane ba, to ni bari in miki bayanin abin da ake nufi dalla dalla.
Hamis yana so ya gaskata miki kalmar nan da ake cewa duk wanda ta ɗauki miji uba za ta mutu marainiya, kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Ya isa, ya
Yayi bata haka. Pick up action.
Abin da nake nufi shine Kamis yana so ya bayyana miki cewa duk wanda ya ɗauki namiji uba zai mutu maraya. Ko kuma wallahi na
Kuma
Namiji ba ɗan goyo ba ne.
Sir, domin
Sake ɗaukar shi ki haɗe gaba ɗaya.
Domin namiji ba ɗan goyo bane.
Ki ɗauke shi ki haɗe mana shi gaba
Ai za mu je su.
Mu je action.
Domin namiji.
Ƙarin bayani ne ko?
Domin namiji ba ɗan goyo ba ne. Still rolling.
Mu je action.
Yana so ya nuna miki namiji ba ɗan, duk wanda ya ɗauki namiji uba zai mutu maraya, sannan kuma yana so ya nuna miki namiji ba ɗan goyo bane ba. Dan haka
Tsaya a haka.
Domin kuwa duk irin sadaukarwar da kika yi domin shi, yau fa yana nuna miki cewa ya shirya rabuwa.